الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangi yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman afuwa da tuba zuwa gare shi. Muna fatan Allah ya kare mu daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda zai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Ina shaidawa akan wannan mumbari babu abin bautawa da cancanta da dacewa, na yadda na amince, sai Allah shi shi kadai. Kuma annabi Muhammadu ne bawan Allah ne ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da shi da iyalan gidansa da sahabbansa. Allah ya turo manzon Allah rahama da jin ƙai ga talikai bayi. Ya buɗe mana kirazanmu, ya haskaka mana hankulanmu, ya buɗe mana idanuwanmu da suka rufe, kunnuwanmu da suka toshe, zukatanmu da aka jimƙe su, duk ya zo ya buɗe mana ta hanyar da'awarsa da karantar wadda ya yi. ‘Yan uwana, ku ji tsoron Allah bayan wannan. Ku tuna ranar da za ku koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am. Akwai ranar da za ta zo babu ko ɗaya da ni da ku a cikin nan wallahi. Mu tuna ranar da za mu gamu da Allah. Duniya lokaci ce, kullum cinye lokacinka kake yi. Ku tuna ranar da za ku gamu da Allah, ranar da za a hura ƙaho, kowa ya tashi. Allah ya ce idan an hura ƙaho babu dangantaka a tsakaninku. Fa idza nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun. In aka busa ƙaho wallahi babu dangantaka a tsakaninku. Ba wani dangina ne, kuma ba kwa tambayan juna, ba wani ba wanda zai tambayi abokinsa ko matarsa ko ƙaninsa ko ɗansa. Wallahi ku tuna wannan rana wanda ma'auninsa ya yi nauyi, in ji Allah, to wannan yana cikin rabautattu. Ku yawaita yin ibada don ma'auninku ya yi nauyi, ku yawaita sallah, ku yawaita karatun Qur'ani, ku yawaita istighfari a duk inda kuke. Bakinka kar ya gushe da ambatan Allah a duk inda kake. Ina baka wannan sadaka, ka riƙe ta, za ta yi maka amfani wallahi. Duk wanda ma'auninsa ya zama ba shi da nauyi, babu aikin alheri da zai cika mai sikeli, to wannan yana cikin wanda suka yi hasara, in ji Allah, kuma suna cikin jahannama har abada. Fi jahannama khalidun. Ku tuna ranar da za a tashe ku daga cikin kabari. Ka san kabari ko? Inda kake zuwa ka binne dan uwanka, kana son sa ka je ka binne shi. Yana son duniya, duk wanda ya mutu zaga yana son kar ya mutu. Galiban wallahi mutuwa tana ɗaukan mutane ne ba wai dan suna so su bar duniyar ba. Ka tuna wannan kyalkyalin, ka tuna zirga-zirgar da kake, ka tuna yawon da kake, je ka kasuwa, je ka gida, je ka gurin aiki, je ka masallaci, a je a yi zumunci a wannan. Yau a ce wai an ɗauke ka, an raba ka da wannan, an zuba ka a wannan rama. Ka tuna wannan ranar don Allah. Ka yi wa kanka tanadi, wallahi kada ka yaudari kanka. Ranar da za a bayyana duk abin da yake a rufe. Na'am, kun ga zukatan nan namu, Allah kaɗai ya san me ke cikin su. Ya Allah, Allah ka gyara mana zukatanmu. Allah muna da laifi, Allah muna da rauni. Ya ilahi, ya Allah, akwai datti a nan da yawa wallahi, ƙazanta ta isa. Ubangiji Allah ka wanke mana, Allah kai mana afuwa ya Allah. Muna da laifuka wallahi. Ranar kiyama za a buɗe abin da ke cikin nan gaba ɗaya. Yau mutubula sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ma indaka quwwa, baka da wani ƙarfi inji Allah, kuma baka da mai taimako. Malam an shiga uku, ba ƙarfi ba mai taimako, kana cikin rauni kuma ba wanda zai taimaka maka.
Aikin nan na duniya da aka ce ka kula da shi, wannan shine zai maka amfani a wannan rana. Ku tuna wannan rana, 'yan uwana, ranar da za a bambance tsakanin mai bin Allah da fasiki da fajiri. Nan duniya ga munan muna haɗe, kowa yana da yanci, ɗan ƙasa ne ya rayu, ya ci, ya sha, ya hau mota, ya yi abin da zai yi, aure, ya gina gida, ya duk abin da zai ba yanda za ka yi da shi. Amma akwai ranar da za a sanya demarcation, a raba tsakanin masu bin Allah da waɗanda suke masu saɓa wa Allah. Kada Allah ya sa ka tashi a kiyama ka ganka a layin mabarnata, an jefa ka a layin mujrimai, fasikai, fajirai, yan ta'adda, maƙiya Allah, wanda ba sa son addinin Allah, masu sakaci da kasala wajen bautawa Allah. Ka yi ƙoƙari ka yi addu'a kada Allah jefa ka a wannan layin. Ka sani baka da ƙarfi, baka da mai taimako, in ji Allah. Ka riƙe wannan ayan mu ta tafiya da ita har na sauka ana. La quwwata laka wala nasira. Baka da ƙarfi, baka da mai taimako. Ku tuna wannan lokaci ya koyan uwana. Ku gode wa Allah da ya taimake ku, ya ta kawo muku watanni na ibada. Ka duba Ramadan na shekara ka nawa kana Ramadan. Ku duba bara mun yi Ramadan, mun ci kasuwar Ramadan, mun yi addu'a, mun nemi daren Lailatul Qadri, mun karanta Qur'ani, ya daɗa ƙyale mu, muka sake zuwa bana, muka ci Ramadan, mun ci kasuwarta, mun zo mun tsaya, mun yi sallah, mun nemi Lailatul Qadri, mun yi ibada, mun yi kaza. Wani fa yana cikin kabari fa. Wanda yake cikin kabarin nan yana kwance, inda za a ɗauko shi a ce mai ga watan Ramadana ya zo, a ɗauko ka a zo a kawo ka duniya, kai sallah, kai tahajjudi, kai karatun Qur'ani, kai ibada, wallahi sai ya so a kawo shi, dan ya san zai rage wata matsalar da ke can. Amma wallahi tallahi ba zai yi ba, an gama, labarin ya wuce. Akwai lokacin da za a zo ba labarin ka, akar makalla, ba labarin ka, ka wuce. So Ramadan kamar kasuwa ce, ta zo ta haɗu, an ci kasuwa. Ku tuna duk lokacin da aka je aka ci kasuwa, to mutum ɗayan biyu ne a kasuwa, ko dai wanda ya ci ribar kasuwan ko kuma wanda ya asara a cikinta. Haka ne? To ita ma Ramadan haka take. Akwai wanda suka ci ribar kasuwar, alhamdulillah, sun ci riba, sun samu jari, sun samu alheri, sun ciyar da iyali, sun yi kaza. Akwai kuma wallahi wasu sun yi asara, wallahi wallahi wasu sun yi asara, ba su ribata ba da duk ibadar da aka yi. Laisa lahum illa al-atsh wal ju', ba su da komai sai ishirwa da yunwa kurum. Ya ku yan uwana, saƙon shine ku dawwama akan ayyukan alheri, kada ku yi kasala. Qasim ibn Muhammad yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah, aikin da Allah ya fi so shine aikin da aka dawwama ana yin sa ko mun ƙarancin sa. Akar makalla, ko da raka'a biyu ce Allah ya hore maka daddare ka tashi kana yi raka'a biyu kawai, ko ka riƙe musu wuta kana yi, Allah sa musu albarka. Wallahi Allah ya fi son wanda zai rinka yin raka'a 100, amma in yayi sai yayi fashi, watakila sai bayan kwana 100 ya ƙara yi. Biyu lafiyayyu sun fi mai yawa da za ka yi kana fashi. Azumi ne Allah ya hore maka, Litinin Alhamis kake yi, a'a Alhamis kaɗai kake yi a rayuwarka, Allah ya sa masa albarka. Ya fi wanda zai ce zan yi siya mu dawo da in ya fara yi ya daina yi, sai ya mamanta gaba ɗaya ya daina yi. Ku sauƙaƙa wa kanku, ku riƙe wani abu da za ku dawwama a kansa. Yau ko mutuwa kuka yi za a shaide ku a ce wane ba yi da wasa da zuwa masallaci da asuba. Wataƙila shi ka riƙe, kana riƙe zuwa masallaci da asuba da wuri, shi ka riƙe, ka zo kai ta zikiri kana ambatan Allah. Duk abin da kake nema a wannan yinin, ashe a wannan asubahin kake roƙa. Abin da Allah ya hore maka kenan. Kar ka manta, wani a cikinka ko a cikinku yawan sallarsa ba ita za ta kai shi aljanna ba, wani aiki guda ɗaya da ya riƙe shi zai ba shi aljanna. Kamar yadda wani ko wata ba abin da ya kai ta aljanna illa kare da ta bawa ruwa ya sha, kare yana jin ishirwa, wannan aikin alherin shi kaɗai shigar da ita aljanna. Da ta kasance mai barna mai fasadi. Kamar yadda wata kuma ta shiga wutar jahannama saboda mage kawai da ta ɗaure mage ta ita ba ta abinci har ta mutu. Ka duba ɗan ƙaramin laifi, dabba ce ta kashe, shi ne sababin shiganta jahannama. Karkare na aikin alheri ko ya yake, ku dawwama akan aikin alheri. An ruwaito cewa Nana Aisha in dai ta aikata aikin alheri ko to ba ta bari. Nana Aisha ce aka ruwaito, ka duba rayuwar da suka yi na rashi da talauci, amma asusu take. An samo asalin asusu tun lokacinsu, sai ta yi asusu, sai ta rinka tarawa, ta tara, ta tara, ta tara, sai sun taru, sai ta ɗauka ta sadaka, ta sadaka, ta sadaka. Matar Annabi tana sadaka, amma fa ba a Ramadan kaɗai take yi ba, kullum take yi. In ka ga ba ta yi ba ta samu ba. Ya ku yan uwana, ni da ku mun yarda cewa mun ji daɗi da Ramadana. Kowa yana cewa kai wallahi azumi daɗi, wallahi Ramadan daɗi.
Ku duba yanayin gari daɗi, ina fata hada-hadar daɗi, harkoki daɗi, ka zo cikin iyalin ka sha ruwa daɗi, a zo masallaci a yi sallah daɗi. Malam, ni da ku duk muna jin kamar ga mu ga Allah a Ramadana, muna zuwa masallaci muna addu'a, muna son wannan daɗin. To in har mun yadda wannan daɗi daɗi ne, mun samu ɗaukaka da shi, to me yasa za mu yadda mu zaɓar wa kanmu ƙasƙanci na saɓon Allah bayan mun gama Ramadan? In dai daɗin ne da gaske mun ji daɗi, to me yasa ba ma so mu ci gaba da jin wannan daɗin? Na'am, na yadda muna da rauni, mu 'yan adam ne, ba za mu iya yin abin da muka yi a Ramadan 100% ba. Amma me yasa in lam yakun iblun fami'iza, in ana neman raƙumi ba a samu, aka samu ɗan akuya, ai sai a lallaba. Me yasa ba ma kwatantawa? Me yasa muke ƙauracewa masallatanmu? Yau da yau in an ce an ga wata, yau ɗin nan aka ce an ga wata, wallahi akwai masallacin da ana ce an ga wata 'yan itikafi ihu suka yi ta yi, ihu saboda an ga wata. Subhanallah, me ne ihu? An ga wata, suna murna wannan ibadar da suke yi sun gama ta, za su tafi gida kenan. Ihu ba ma wai alhamdulillahi ayi addu'ar ganin wata ba, ihu wallahi. Ka zo masallaci da asubahi ranar da aka ce an ga wata, duk garin nan ne muku jam'u. Don Allah ku duba masallacin mu ranar da aka ce an ga wata washe garin, kai ka ce kamar batan kai kai. A jiya fa a cike ake har wajen masallaci, galiban masallatan garin nan cika su ake dam. Amma wallahi da an ce an ga wata, insha Allah sai ka ga mutanen ba sa nan. Sakewa ake a miƙe ƙafa a yi bacci, saboda a ran mutum ma baya jin cewa akwai wani nauyi a kansa ne ya fito ya wannan ibada. An maida al'amarin Ramadan ɗin nan kamar watan ake bauta ba Allah ake bautawa ba. Yanzu ka manta kai dan uwana, ubangijin watan Ramadan ɗin shine ubangijin watan Shawwal, watan Zulqa'ida, watan Muharram. Wannan Allah da ka bauta ma a Ramadan fa shine fa kuma a wannan watan. Ka manta? Yanzu baka jin kunya? Ka cika masallaci da Ramadan, yanzu ka kaurace. Da kana fitowa da kai da 'ya'yanka da yaranka gaba ɗaya, yanzu ka koma bayan matarka kana kwanciya, ana kiran sallah kana ji. Kuma wallahi alƙawarin Allah ko kafin mutum ya koma sai kaga kullum bayan Ramadan ɗin nan in dai lokacin sahur yayi sai ya farka, saboda ya saba. Kuma insha Allah lokacin asubahin nan sai ya farka. Amma yayin da mutum ya zo kwanciya ya gaya wa zuciyarsa dan Allah kake tashi, dama haka ake kawai, ni kawai kake tashi, sai mutum ya kwanta ya ta bacci yana ji ana yin sallah ba zai fito ba. To yaya kuke komawa cikin saɓon Allah bayan Allah ya gyara muku halinku da ɗabi'anku a cikin wannan wata mai albarka? Kun samu babban riba, kun samu gamamman alheri. Yan uwana ya musulmi, me yasa ba za ku yi koyi da annabinku ba alaihi salatu wassalam, wanda shi yafi kowa bautar Allah, shi yafi kowa jin tsoron Allah? Allah ce masa yi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, yi ta bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Haka Allah ya ce wa annabi, haka ya kafa shi, yi ta bauta haka mutu. Kamar ka ɗauka da kai ake, kai ta yi wa Allah bauta haka mutu. So ba magana cewa Ramadan kaɗai zan yi bauta, wajen Ramadan ba zan yi bauta ba. Manzo Allah yana yi wa Allah bauta lokacin sanyi da zafi, yana yi wa Allah bauta lokacin tafiya da zaman gida, yana yi wa Allah bauta har lokacin da ba shi da lafiya bai daina bauta wa Allah ba. Yana cikin wadata ya bauta Allah, yana cikin talauci ya bauta wa Allah, a cikin Ramadan ya bauta Allah, wajen Ramadan ma ya bauta wa Allah. Shi yasa ma ya sunnanta ma kana gama Ramadan ka dora da sita Shawwal, dan a nuna ma ba zama. Haka wani ya rubuta a motarsa ya ce duniya ba zama, duniya ba zama, neman duniya kenan. To lahira kuma fa akwai zama? Wallahi ita ma ba zama. Duk wanda kaga ya samu aljanna wallahi ya aikatu. Idan ka yadda ba ka samu duniya ba sai ka aikatu a nan. Duk wulaƙancin duniya za ka iya haƙura da shi saboda kana nema, sai a ce ai nema ne, nema ne, ka yi haƙuri. To ya kamata ka shirya wa lahira kuma me ka tanada. Kana jin kana kwance kawai, baka zuwa ibada, baka gyara alaƙarka da Ubangiji, ba magana haram ba halal, da haka za ka mutu ka shiga aljanna haka kurin bagas? La wallah la. In Allah ya ce wa annabi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai tai wa Allah bauta sai mutuwa ta zo maka. Ni da kai fa ina za mu sa kanmu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi ya ce ya kai almuzammil, wanda ka lulluɓe kanka, tashi kai sallah da daddare. Kaji ba zama ko?
Ka tsaya duk dare, sai dai kaɗan za ka rage, ko kuma rabin dare, ko kuma ka rage kaɗan daga cikin rabin dare, ko ka ƙara. Sannan kuma ka haɗa da karatun Ƙur'ani, kai sallar dare, kai karatun Ƙur'ani. Wannan ana magana da annabi ne, ana nufin ni da kai. Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Lalle za mu ɗora maka zance mai nauyi, shine Qur'ani. In annabin Allah, Allah ya ce masa ya riƙe qiyamul layli, ya rinka sallah da daddare, ya rinka karatun Qur'ani da daddare, ni da kai bacci ya kama mu? Na gaya muku muna cikin damuwa wallahi. Wallahi sai dai Allah ya yafe mana. Muna da rauni, kuma yanayi ya sa muka samu rauni, muka manta da gaskiya. Ga shiriyar mu amma mun batta. Muna neman jin daɗi a wani wurin da babu jin daɗin. Na sha faɗa, ina maimaita, ina bin ku bashin zance. Duk wanda yake ganin duniyan nan akwai jin daɗi, dan Allah ya zo ya mana bayani me jin daɗi a cikinta. Ku gaya mun waye yake jin daɗi. Kai a tattaro a kewayo ma kai kan ɗan Najeriya ma kai kan. Kaddara in wasu a can haka suna jin daɗi, kai fa, kai me jin daɗi a cikin naka? In dukiya ka samu, sai a haɗa ka da bala'in zama da dukiyar, tattara dukiyar, kiyaye dukiyar, neman dukiyar, sai ya sa maka hawan jini. Saboda da kayiyo kaya sun karye, da kayiyo kaya sun an ƙwace, da kayiyo kaya da abokinka ya fi ka ƙarfin jari, ba ka iya zama, gaban ka faɗuwa yake. Kullum burinka ka zama sama kamar aluja, ba wanda ya fi ka. In gida ka gina, baka so ka ga wanda ya gina sama da naka. In mota kake hawa a garin ku, a unguwar ku, baka so ga wani ya siya irin motar ka, baka so, sai kai dai. In riga ka sa, baka so ka ga mai irin rigar ka, baka so. In mata ka aura, so kake mata ka tafi ta kowa. In mulki kake, baka so ka ji wani yana neman kujerarka, baka so. Sai ka shiga tashin hankali da damuwa. In talaucin kake, kana cikin bala'i da tashin hankali. In wadatar ce ma, baka da nutsuwa. Ka gaya mu wani abinci kake ci ka ji daɗi. Ciwuwuka malam sun mana rubdugu. Da za a jera ku guda kalla ne wanda zai kuɓuta wallahi. Kowa sai an samu ciwon da yake damunsa. Wani ma haka yake mutuwa, bai ma san da cuta a jikinsa ba wallahi. Albarkacin addu'a da salatin annabi yake mutuwa kawai a haka. Galibin mu ba mu da lafiya saboda yanayi da ake ciki wallahi. To me abu mai daɗin a ciki? Wahalhalun rayuwa, talauci, bukatun gida, nauyi, takaliful haya. Ka sa abu kaza kana nema baka samu ba har yanzu, abu kaza ya kubuce maka, yanzu in ka gama kaza kaza kake so kai. Abubuwa kullum cikin buri kake malam, ka rasa kare burin nan. Kana buri, kwanan kai na karewa. Babu wani abu mai daɗi a cikin duniya wallahi illa zikrullah wa man wala. Sai ambaton Allah shine mai daɗi. In ka zauna a masallaci tsakanin magariba da isha'i, kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai istighfari da yawa, kai salatin annabi da yawa, wallahi tallahi duk garin nan ba wanda ya kai ka jin daɗi sai wanda ya ibada sama da taka wallahi. Kuma wallahi in zaka zuba miliyan 1000, wallahi ba za ka samu wannan nutsuwar ba. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wai me muke nema ne a duniya ba nutsuwa da kwanciyar hankali ba? To za a iya hada maka duniyar a hana kwanciyar hankali, a hana kwanciyar hankali. In dan siyasa ne kai, kana cikin tashin hankali, tunaninka shekara hudun nan za ta kare da wuri, wani zai zo ya nemi kujerarka. In za ka shigo garinka, sai dai ka shigo da bakar mota da bakin gilas, kar ma a ganka a zo a roƙe ka. Ka ɗebi kuɗin na halal ɗin da na haram ɗin duka sun kasa biya maka buƙatarka. Allah kuma yana ta ɗora maka hasara da bala'i. Ya ɗora maka wani ɗa guda ɗaya shi kaɗai, kullum sai an kai shi inda an dawo da shi yana cin kuɗinka. A nan kuɗin za su yi ta tafiya, na halal ɗin da na haram gaba ɗaya. Kai ma baka da lafiya. In ka je check up guda ɗaya sai a kashe maka naira miliyan kaza, amma baka ganewa. Wani kuma zai ci tuwo miyar kuka, ya kwanta a gindin bishiya, ya buɗe jikinsa, ko sauro ɗaya ba zai cije shi ba. In ma ya cije shi ba abin da zai masa. Lafiya kalau albarkacin miyar kuka da tuwon masara da yake ci. Wallahi nake gaya maka, ya fi ka lafiya, amma duk baka gane ba. Kai kuma ga wadata an haɗa maka, sauro ɗaya in ya cije ka, yi ka tafi wurin likita. Wallahi sauro guda ɗaya ne ji ya cije ni tukuna ma sai sauran kabari ya riske ka tukunna. Ka bi Allah ya kai ɗan uwana. So ya ku ƴan uwana, mu duba halin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake. Aka ce yana tashi yayi sallah da daddare, kafafuwan su kumbura, su tsatsage, suna zubar da ruwa. Duk abin da ya same shi na damuwa da bacin rai sai ce, ya Bilal, wai lokacin sallah bai yi ba ne? Dan Allah kira mana sallah ya Bilal, rihna biha ya Bilal, kira mana sallah mu shiga sallah mu samu hutu da kwanciyar hankali. Yace wa ju'ila qurratu aini fi salati, Sanya mu sanyin rai da kwanciyar hankali a cikin sallata. Ni na fi samun nutsuwa ina sallah. Annabi abin da yake so a duniya sallah. Yau ga ka bayawan Allah a cikin watan Ramadana, kana mai kankan da kai, kana mai nuna gajiyawarka ga Allah, amma Ramadana ta tafi ka manta da wannan ni'imar da Ubangiji ya yi maka. Ka tuna da manzanka sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa dan Yamani yake cewa na shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah da daddare, ya kama suratul Baqara. Ina cewa to Allah sa in yi aya 100 ya ruku'i, in ji Huzaifa fa. Yace ina fatan aya 100 yayi ruku'i. Yace sai da ya kammala ta. Ina murna an kammala za a yi ruku'i, kawai sai na ji ya buɗe suratul Nisa'i, ya ma tsallake Ali Imran din. Allah Allah nake, in ji Huzaifa, a yi ruku'i. Yace sai na ji kuma ya kammala ta, ya dawo ya ɗauko Ali Imran da ya bari ya daɗa buga ta, sai da ya kammale ta tas. Kuma abin mamaki, ya ce duk ayar da annabi ya zo kanta da aka ce a nemi rahamar Allah, sai ya ɗaga hannu ya ce Allah ka bani. Wannan shine sunnar sallar da rada mu. Wanda yake karanta Qur'ani ya san ma'anarsa, idan ya zo inda ake kiran a nemi rahama sai ya ɗaga hannu ya roƙa. Inda ake kiran a nemi tsari da azaba sai ya nemi Allah ya tsare shi. Wajen tasbihi sai ya yi tasbihi. Wannan dai ya nuna maka raka'a za ta yi tsawo ƙwarai da gaske. Ya ce haka yi ruku'i, ya sake dawowa raka'a ta biyu ma ya daɗa maimaita kusan kwatankwacin irin tsayuwar da ya yi, in ji Huzaifa. Masu lissafi suka ce wallahi an lissafa wannan adadin surori da daɗe wanda ya yi a ruku'i da sujjada da ɗagowa daga ruku'i da sujjada ya kusan awa 7. Ka duba yadda Allah musu albarka, raka'a biyu awa 7 a cikin dare. Allah ya buɗe musu lokacin, ya fi namu albarka mu. To mu yanzu ne ma ake maka dan samu awa 1, awa 1 da rabi ko minti 30 ma Allah ma albarka babu. Ga yunwa, ga talauci, ga jihadi, ga nauyin iyali, ga da'awa, ga tarbiyyar yara, ga tarbiyyar al'umma, ga fama da sahabbai, ga fama da munafukai. Nana Aisha ta ga yana wannan wahala, gari ya waye ya tafi aiki, ya tafi da'awa, annabi ba zama. Ta ce yanzu ka ɗora wa kanka wannan aiki kuma da daddare ka zo babu hutu har ƙafarka tana kumbura. Sai ce yanzu Aisha ni ba zan zama bawa mai yi wa Allah godiya ba bayan Allah ya mu wannan ni'imar? Ba zan gode wa Ubangiji na ba tabaraka wa ta'ala? Malam kaji masu yi da gaske. Duk wanda ya shirya wa wannan duniyar da zama da jin daɗi ya more mata, ina gaya maka wallahi baka ci sa'a zuwa ba. Ka yi ƙoƙari ka ji daɗin da zai taimake ka ka bauta wa Allah, shine daɗi mai daɗi. Ba wai kawai ba ka da hadaf, ba ka da manufa, kai dai ka more wa rayuwa, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, kai ta bacci, ba ka zuwa sallah. Daman ƙiyamun laili kan ba a zancen ka. Ka gina gida mai tsada, ka hau mota mai tsada, ka gina ka hau. Duk inda ka gina gidanka in ya shekara 10 a unguwarku ya yi expire, an kawo sabon yayi. Duk motar da ka hau ta shekara 10 an gama yayinta, insha Allah an kawo sabuwa. Wataƙila shekarun su dawo kana da kuɗin da za ka canja sabuwa, wataƙila su dawo baka da shi. Dole dai al'amarin ka ya zama tsohon yayi. In da kai shugaba ne, za a zo wata rana sai dai a barka da carbi a hannunka. In ka zo ɗaurin aure ana ce a ga tsohon gwamna can, ga tsohon shugaban ƙasa can, ga tsohon kaza. In ka ci sa'a ma a gaishe ka, saboda baka da komai, lokacin ka ya ƙare, mantawa kake yi. Idan mai kuɗi ne kai, Allah yana iya cire kuɗin, a ce a ai wani tsohon mai kuɗi ne. Ka zo ana sahu da kai a masallaci, ana tattake ma kafa. Da kuwa baka yin sahu da mutane, sallaya ka daban. Duniya kenan mai canji. Mantawa kake yi dan uwana. Ya ku yan uwana, ku sani cewa yawaita yin ibada hanya ne na samun yardar Allah. Yawaita yin ibada shi yake mai da shaƙiyai su zama na ƙwarai, abokanan gaba su zamanto waliyan Allah. Yawaita yin ibada shine zai sa maka san Allah, ya baka kariyar Allah. Yawaita yin ibada shine zai tsarkake ma zuciyarka daga dukkan ƙazanta da datti. Ranka zai samu tsarki, gangan jikinka zai samu hutu, bawa zai samu rabauta duniya da lahira. Ka zama ɗan aljanna. Wa ammal ladina su'idu su'idu, ka zama sa'id, fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuka ata'an ghayru majzuz. Ga ku a cikin Ramadana yan uwana, masha Allah, abin sha'awa. Amma yau masallatanmu suna cikin wayyo Allah ne yasu. Mun bauta wa Allah da Ramadana daidai gwargwado, amma mun zo mun manta da Allah a bayan Ramadan. Kun manta cewa Ubangijin nan ƙwaya ɗaya ne, Allah fa sarmadi ne, abadi ne, la yudrikuhu zawal, baya kaucewa. Yau da gobe baya canja Ubangiji ya sa a manta shi ko kuma ya zamanto baya lura da kai. La, ya kai wannan bawan Allah, Mai laifi, ɗauki kanka mai laifi, ɗauki kanka mai zunubi, ɗauki kanka mai ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah. Yi kwaɗayi na zuwa ibada da jam'i da halaqatul ilmi, shirya wajen karɓan wa'azi da faɗakarwa. In an ce maka Allah, to wannan ɗin ya ratsa har zuciyanka. Ka zama mai karamci, mai kyauta, ka bayar da yawa, ka taimaka kamar yadda kai ta yi a watan Ramadan. Yi ƙoƙari ka yi maintaining. Salaf, magabata na ƙwarai, suna cewa alamar Allah ya karɓi watan Ramadan ɗin mutum ya ga ya ci gaba da ayyukan alherin nan ko ya yake. Amma duk wanda ya ga total blackout, ya rufe gaba ɗaya, ya bar ibadar da yake a cikin Ramadan, ya zawo ya buɗe sabuwar harka kuma, to gaskiya alama cewa Ramadan ɗinsa Allah bai karɓa ba. Ramadan ɗinsa Allah bai karɓa ba. Kowannen mu ya je bi Allahnsa da kansa, ya duba ya gani. Wani mawaƙi yake cewa: a fi Ramadana ta'zilul ma'asi, ta'tazilul ma'asi. Yanzu a watan Ramadan sai ka nisanci sabo. Wa ba'da sawmi tarji'u lil harami. Amma bayan azumi sai ka dawo aikata haram. An buɗe gidaje na kaɗe-kaɗe, an buɗe gidaje na raye-raye da an rufe su a watan Ramadana. Ana yawon sallah, ana ta'adi, ana barna. Malam, kaga 'yan mata a garin nan kaman ba 'yan musulmi ba. Yarinya karama, bata ma gama zama budurwa ba, ta yi kwalliya, ta sa jambaki, ta saka gilas, ta fidda duk abin sha'awa. An ƙaurace wa hijabi. Kai ka ce adon sallah dama ba a sa hijabi, kuma 'ya'yanmu ne samari. Malam, sai dai su ta tsaya a bakin titi, ana ta tsaye da yara 'yan mata, ana jerawa da samari. Subhanallah, a garin musulmi mun saki 'ya'yanmu saboda kawai an yi sallah, mun bauta wa Allah jiya, yanzu barna ta shiga. Allah kaɗai ya san 'ya'yan da za a lalata a yi zinace-zinace akan dalilin ƙaurace-ƙaurace da yawace-yawacen bikin sallan nan. Wallahi Allah kaɗai ya san samarin da za su lalata kansu saboda bin 'yan mata. Sakewa suke sosai, ku kalle su ku gani. Jiya nan na je wani ƙauye ina dawa, abin ya ban mamaki. Na tsaya da magariba, in ka ga ta'adin da ake yi, 'yan mata malam sun fito yadda ka san Yajuju da Majuju, sun fito cincirundo, sun zo bakin titi. Malam, samari malam sai kama 'yan mata suke. Mutumin ƙauye fa ya yi adan da ma amma daina yin wannan adan a birni, ba a yin sa, amma shi ji yake yi yanzu ɗan gaye ne shi, bari ya saba Allah. Malam, ana ta kama 'yan mata malam, babu wani wanda zai musu magana. Kuma ƙarshen jin daɗin da za a yi, sai a je gurin mai masara a ce ba ni masara ta ₦5. Wallahi tallahi, ko mangwaro, a yi layin mai mangwaro, shine abin da za a sayo budurwar. A lalata ki a sai miki mangwaron ₦5. Wulakanci sama da ƙasa, ta'adi ko ina, da birni da nasu, ƙauye da nasu. So shi sai kenan bayan Ramadana sai mu koma lil harami. Yace fa hadhihi hilfatul ashrari minna. Wannan aikin masharranta a cikin mu kenan. Kuma wannan ita ce ɗabi'ar abin zargi a cikin mu. Wa tilka tabi'atul qaumil li'amu. Mutane abin zargi. Idan har mutum zai yi azumi ba zai aikata saban Allah ba a cikin Ramadana, idan mal mar'u sama anil khataya fa kullu shuhurihi shahru siyami. To ya kamata duk watanninka gaba ɗaya su zamanto wata ne na ainihin azumi. Ya ku yan uwana musulmi, babban alheri shine mutumin da Allah ya taimake shi ya cika da kyakkyawan aiki. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon cikawa da kyakkyawan aiki. Idan mun dage da yi wa Allah bauta a Ramadan da wajen Ramadan muna bauta masa, to Allah zai samu kyakkyawan cikawa. Amma ina tausayin kaina ƙwarai da gaske idan ya zama himmata ta ƙare a watan Ramadan ne kaɗai, wajen Ramadana zan watsar da aiki ibada. Idan har azumin farilla ya wuce, to kuma akwai azumi na tatawwu'i, kar ku manta da shi, azumin sitta Shawwal. Azumin sitta Shawwal sunna ce annabi ya sunnanta. Kar ku damu da maganganun suke yada suna cewa bid'a ne. Ba mamaki dan wani ya fito ya ce bid'a ne. Da yawa abin addini daman wani yana karetawa. In dan wani malami ya fito ya faɗi wata magana kuma annabi ya faɗa, to sai abu na annabi. Hadisin Imam Muslim, riwayar Imran bin Hussein, manzo Allah ce: man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal. Duk wanda ya azumin watan Ramadana ya bi da shi da sitta Shawwal, to za a bashi ladan kamar yayi shekara guda yana azumi. Na'am, Ramadan ɗinka za a baka ladan wata 10, alhasanatu bi ashri amsalha. Ba saura wata 2 a shekara ba, to sai aka ce kai azumi wata kwana 6. Duk azumi ƙwaya ɗaya a matsayin guda 10 ne. Kaga 10 sau 6 shine zai baka 30 30 guda biyu, wata 2. To idan duk shekara kayan Ramadana kuma kana sita Shawwal, to zaka tashi a littafinka, a lissafinka a kiyama kamar kana yin azumin shekara guda. Amma abun mamaki, wai wani malami ya fito wai yana cewa wai kar ai, wai bid'a ne.
Wai Imamu Malik ya ce kada a yi, Imamu Malik ya ce bai ga mutane suna yi ba, Imamu Malik ya ce kaza. Abin mamaki kuma sai ya tabbata a cikin riwayoyi almajiran Imamu Malik suka faɗa Imamu Malik din yana yin azumin a ɓoye. Me yasa Imamu Malik baya yi? Abin da ya faɗa ra'ayi ne, yana da wato saddu zari'a. Idan an ce saddu zari'a, ɗora shi akan wani abu daban. Ya ce jahilai nake jin tsoro idan mun gama azumin watan Ramadana muka ɗora da sitta Shawwal, kada jahilai su ɗauka cewa sitta Shawwal ɗin ma cikatar Ramadana ne, kenan an samu azumi na wajibi guda biyu. Shine Imamu Malik ɗin yayi magana akan wannan. Har ma malaman fiqh suke cewa duk mutumin da yake jagora ne ana kallonsa, to kada ya jona azumin take. Wannan fa magana malaman fiqh ne, ban zo magana hadisi ba tukunna. Kar ya jona take dan kada jahilai su gan shi su ɗauka ashe Ramadan ɗin bata ƙare ba, bayan Ramadan ma sai an yi wasu guda shida na dole. Wannan fa kawai shine hujjar. Amma duka malaman nan da ka sani na kirki gabaki ɗaya duk sun yi umarni da ai wannan azumin. Har ma saɓanin malamai suka yi, har saɓani ma suka yi, shin me hukuncin wanda bai samu yin sita Shawwal ɗin ba, zai iya rama a Zulqa'ada ko bai zai iya yi ba? Shin me hukuncin wanda yake da ramuwa a kansa, zai yi ko bai zai yi ba? Wasu suka ce a'a, bai zai yi ba saboda akwai ramuwa sai ya rama. Wasu suka ce a'a, idan aka yi haka to an takure shi, ramuwa mutum yana da dama a tsawon shekara gaba ɗaya ya rama azumin da ake binsa. Sitta Shawwal kuma tana da lokacinta. So idan ka tsaya ka yi sitta Shawwal a lokacin su ka ci gaba da ramuwa, ba ka yi laifi ba. Duka wannan maganganu ne a cikin littattafai na musulunci gaba ɗaya, malaman duniya gaba ɗaya na musulunci. Amma yau a samu wani ya yi rubutu ko kuma ya ɗauki hoto ana kallon sa yana ƙaryata sunnar annabi. Wannan shine illar a fifita maganar wani malami akan maganar manzon Allah. Idan annabi ya faɗi magana ba a kiran wani. Matukar annabi ya ce a yi kaza to ba a ambaton wani. Kuma kalin Imamu Malik, kai wa Imamu Malik ƙarya. Wannan kuma yana nuna jahilcin mutum. Jahilci shi yasa mutum ya buɗi baki na ilimi ya yi magana ya ce kaza, yana badda a mutane duniya duka an ɗauka ana su ce wani ya zo ya ce wai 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 kar a yi wai bidi'a saboda ya je ya karanta a wani littafi. Yau duk abin da karanta zaka zo ka faɗa wa mutane? Malami ya kamata ya zama yana da rariya, ba duk abin da karanta zaka faɗa ba. Kuma adalci, in ka faɗi wata magana sai ka ce to wasu malamai kuma sun ce kaza, sai ka kawo hadisin ka yi bayanin isnadinsa da komai. Idan yana da wata illa sai ka yi bayani a ilmance, masu ilimi su gane. Ku je ku yi sita Shawwal, kada ku bari ruɗin duniya da ruɗin ruɗaɗɗu ya hana ku bauta wa Allah wallahi. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.